Allahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya yarda ya amince ya ƙara ara mana rayuwa ya kawo mu yau Asabar, ya kuma azurta mu da sallatan wannan sallah na asubahi cikin jami'i da kuma ci gaba da bayani akan azumi. Jiya mun ji ababuwan da ake so mai azumi ya kula da su. Yau insha Allah za mu ji wasu ababuwa ne suke warware azumi kai tsaye. Ai, za mu ji wasu ababuwa ne waɗanda ba sa warware azumi kai tsaye, domin bayanin ababuwan da suke warware azumi. Ababuwan da ba sa karya azumi: na ɗaya, al'akalu. Na biyu, ashirbu nasiyan aw mukhti'an aw mukrihan. Mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa mantuwa, ya manta yana azumi sai ya ci ko sai ya sha. Aw mukhti'an, ko kuma mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa kuskure. Aw mukrihan, ko kuma ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa tilasci. Duka wannan ba sa warware azumi mai azumi. Galibi cin abinci bisa mantuwa yakan bullo ne a farkon Ramadana, 1 ga watan Ramadana, don daga 1 azumi ya tashi a bako. A wannan rana akan samu wannan matsala ɗin, mutum ya ci ko ya sha bisa mantuwa. Duk wanda ya haka babu laifi tare da shi. Haka da zai zo kuskure ya sa ya haɗiye, kamar misali mutum na alwala, ƙila ya saba da idan yana zaka ɗan kurɓa ruwa haka, kawai sai kuskure wurin kuskuren baki, kawai sai ya haɗiye. Ta kuskure ya ba daga gare ba, azumin shi lafiya lau. Haka da za a tilasta shi sai ya ci abinci kuma yana azumi. Kamar ne fara ga wani bawan Allah, wani lokaci yana azumi, azumin na fulani, wani mamaye shi ya tura mashi a baki sai da haɗe. Kaga wannan an tilasta mashi ne, ba shi yadda zai yi. Ko wani labarin da ake badawa shekarun baya, in ya inganta, cewa cikin ƙasashen duniya akwai ƙasan da China ne ko? To, sun tilastawa al'umman garin liyafa da rana a Ramadana, kuma sun ce dole kowa sai ya ci. To su kaga wayannan bisa tilasci aka yi musu suka ci, azumin su lafiya lau. Me yasa? Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam: man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya manta yana azumi sai ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha, to ya cika azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu, domin ba wani ne ce da shi ko sha da shi face Allah madaukakin sarki. Hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi. Da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: inna Allah wada'a an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Lalle Allah madaukakin sarki ya ɗauke alƙalamin zunubi akan al'ummata cikin abin da suka yi bisa kuskure da abin da suka yi bisa mantuwa da abin da aka tilasta musu.
Ƙarfi suka yi. Yanzu akwai babu wanda yake za ka yi shi a farke ya karya maka azumi, amma bacci fa ba za ka karya maka azumi. Yanzu kana azumi sai ka yi mafarkin gashi kana cin nama, azumin ka kare? Bai karye ba. Allah ya samu dace. Abu na gaba wanda bai karya azumi, alƙai'u biduni ta'ammud. Amma ya zo ma bawa ba tare da ganganci ba, ba shi ya jawo aman ba, aman da ya zo mai ne kawai, bai karya mai azumi. Da kawalihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: man zar'ahu alqai'u wa huwa sa'im falaysa alaihi qada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda amai ya zo masa yana azumi, to babu ramako a kan shi, baka da za ka yi. Malamai suna cewa sai dai in ya shanye aman, kuma shi ne mai wahala. Ya amai za shanye amai? Amai ya riga ya fito daga cikin ciki ya zo cikin baki. Da ya zo cikin bakin shi, bai ke gaban shi yanzu ya zuba ko sai kuma sai shanye. Wasu na ganin haka azumin shi ya kare. Kuma dai na jin dai an yara samu kazami irin wannan kai ya shanye amai
Gaskiya da wahala.
Da wahala. Ai shan amai daga cikin abu mafi kyama a rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah alama ya danganta mai kyauta ya ƙwace. Na baka ba na abina. Misalin shi kaman kare ne ya amai ya koma lashe aman shi. Kaga munin lashe wanda ya yi ko? Allah ya kyauta. Abu na gaba wanda baya karya azumi, isti'mal siwak fi kulli waqtin wa mithluhu. Amfani da aswaki a kowane lokaci, kai da ma duk abin da ke matsayin aswaki. Me ke matsayin aswaki a zamanance? Brush. Mujarradin ka sa brush da baki da ka wanke bakinka, mujarradin wankewa baya karya azumi. Sai da in ka haɗe shi ma dai yana jin dai ba ƙaramin yaro ba. Waye zai yi brush ya haɗe kumfan? Ai sai yara ko? Sai yara ƙanana, su ma yara ya ji to akan ji alama ɗan zaki-zaki a wuya, to an zo an ci kai.
Kuma shi ba abinci ba ne.
Abinci ne kuma wani mawa da yana zai samu shi kwannafi ba. Abu na gaba, almadmadatu wal istinshaqu bi ghairi mubalagha. Kuskuren baki da shaƙa ruwa ba sa karya azumi, Allahumma sai in an tsananta an jashi da ƙarfi in shan ruwan ne, a in shaƙa ruwan ne, sannan kuma an kuskure da ƙarfi wurin kuskuren baki. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Ana so in ka zo alwala ka kai isa matuƙa wurin shaƙa ruwa, ka sha ka ja ruwan nan sosai wurin shaƙa ruwa a alwala. Sai ce amma banda mai azumi, in kana azumi kar ka tsananta wurin shaƙa kuskure baki, shaƙa ruwa. Ka zama lokaci mai azumi baki shi kan mai ɗaci ko mai kiɗa kiɗacin nan ne kuskure baki. To kowane lokaci bakin ka canza maka, ka ji baka jin daɗin shi, babu laifi ka kuskure bakinka, babu laifi ka yi aswaki.
Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu na gaba, al-iktihal wal qutratu fil udhni wal aini wa in wajada ta'amu fil halqi. Yace al-iktihal, sanya tozali, sanya tozali baya kare azumi. Wanda kan ce to ai za ka in kai kaki za ka gan shi a menene kaki ma a majina, to shi sai mene? Wal qutratu da drop fil aini wal udhni, drop eye and ear drop, ko maganin ciwon ido da maganin ciwon kunni. Din ka ɗiga ko ka ɗiga ido ba zai karya maka azumi ko da ka ji ɗacin shi a wuya. Da akwai wanda da ka ɗiga, kana ɗiga wanda ka san su ɗin da ka san su dabaru za ka ji shi a wuyanka. Chloramphenicol shi ne ko kana ɗigawa ɗin da ya ɗiga za ka ji shi a wuyanka, ya kai sako, baya karya azumi. Tazaqqu ta'am bi sharti Allah ya dakhulu shay'an ila jawfi. Abu na gaba shine ɗanɗana abinci da sharaɗin kada ya wuce zuwa makoshi. Mai girki tana azumi amma yara ba su azumi, tana so ta mai girkin nan sai ta hamba da kafuleta inda za su ci abinci yadda ya kamata, ba tare da abu kaza ya kaɗan ba ko abu kaza ya yi yawa ba. Shari'a ta amince mata ta ɗanɗana ta ji, amma kar ta haɗe, ya tsaya a bakin harshe kawai. Ai duk abin da ke bakin harshe bai karya azumi sai in ya shige. Ta ɗanɗana ta ji, in ya yi mata shi kenan, in bai mata ba ta gyara musu. Haka misali za ka ma yaro ɗan ci haka ko kunu za ka mai shiga, kana son ka ji yaya yanayin abin ya yi ko bai yi ba, shi ya babu laifi ko da ba mai girki ba, ko waye ma zai iya wannan ɗanɗana haka ya ji sai ya kusur bakinsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na gaba wanda ba a karya azumi, isti'malid dawa allazi la yadkhulu ila al-jawfi, amfani da maganin da baya shiga cikin ciki, bai zuwa ga uwar hanji, shi ma baya karya azumi. Yanzu na laifi don bakin ka ya bushe ka shafa Mentholatum ka haɗe ne, hancinka ya toshe ka lakuci Mentholatum ka shafa a hancinka ka haɗe ne, kana malaria ko typhoid an ce za a maka allura, mujarradin a soka maka allura baya karya maka azumi, amma sai in alluran na abinci ne. Idan akwai alluran da za a yi mutum ya ji bai jin yunwa, to wannan kai tsaye ya karya azumi. Kaman drop, ai drip zan ce, kaman drip, ƙarin ruwa. Ƙarin ruwa na karya azumi kai tsaye. Wancan makon na yi wannan bayani a masallacin Juma'a, wanda ban Allah ya biyo ni musamman, ai ya taɓa da gani a karatu, har ma bani reference wata littafi cewa ai drip ɗin ɗaya, drip ɗin kala biyu ne, akwai normal saline ne kake ce mishi ko normal saline da dextrose. Ya ce an ce normal baya karya azumi saboda shi zallar ruwa ne, menene ya ce mishi to amma mai matsayin shi a jikin na adam. Ce ai shi tun ya karanta kuma ya ji wannan fatawa, Da ce to shi kenan, abu ne mai sauƙi ai. Wanda zai yi wa wannan matsalar shi ne ma'aikacin asibiti, a samu dakta. Na ɗaga waya na kira wata consultant a shika. Na ce mata tsakanin normal da district na ruwa akwai wanda bai matsayin abinci? Ta ce, to ya za ce masa matsayin abinci? Tana magana ma ɗan na mamakin ne, na mamaki ma take mu. Da ce to an ce wai normal saline bai karya azumi. Ta ce yanzu ne? Ta ce to ruwa ne ba, kamar ka ɗibi ruwa ne ka ƙwarƙwala ka sha.
Kawai shi system ne ya bi.
Eh, shi kawai bambanci kawai ba ya bi ta ƙogoro ba ne, amma kai tsaye shi ya bi ta jiki ne. Hanyoyin da ruwan in ka sha ruwan zai je amfana da ta ɗebi shi da rakabin shi. Ta ce idan aka ce bai karya azumi to me ku zai karya azumi? Wannan ruwan yana iya, kana iya ɗaukan kwanaki baka ci komai ba, ana ƙara maka shi kuma insha Allah ba tare da ka galabaita ba. Ni ma shaida ne akan haka. An taɓa samun ni dai tun da aka samu drip ban ji ina jin yunwa ba balle kishi, amma ana cirewa guzin minti 30 na fara jin yunwa. Saboda haka duk wani nau'i na ƙarin ruwa, inda za a ƙara mutum ruwa ne, so akwai
To ita kuma allurar jijiya ko?
kira matsayin abinci ne?
Magani.
Ai inda yana matsayin abinci ne zai ɗauke maka jin yunwa, shi ne ke karya azumi. Ka gane bayan?
Na'am.
In ba matsayin abinci ba zai karya azumi ba. Kuma kun ce ba wani allura da za a yi mutum ya zama na maganin abinci. Zo ta gaya wani allura, ta ce shi kuma wannan alluran wanda ake ma bai kamata ma a ce na azumin ba shi.
Ai dama shi ne ce ba shi maƙura ta kai maƙura wannan.
Eh, ta gama ko wani allura ba riƙe sunan shi ba ne. Ta ce amma duk wanda ga mashi wannan alluran to bai ma san inda yake ba.
Za ku ga ba azumi a kan shi.
Ta ga na azumi ga wanda bai san inda yake ba. To muna fara waya sai na rikodin wayan da muke da ita, sai tura mashi da WhatsApp. Sai ga shi ya sake zuwa ya ce mu wallahi tallahi ya ma ji ya duba littafin, ashe ba ana aka rubuta bai gani ba. Kuma tsakani da Allah ya gamsu da wannan bayani din, amma ya tabbas ya taɓa jin wannan fatawa din. Amma yanzu shi ma yana bayan wannan bayani cewa ƙarin ruwa yana karya azumi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na kawo wannan bayanin ne saboda ƙila akwai wanda suke da fahimta irin wannan nashi.
Kamar baya da bambanci da ƙara ma mutum jini ai.
To a gani ko duka ɗaya ne. Allah ya samu dace. Abu na gaba wanda baya karya azumi, cire haƙori. Dan kana azumi haƙori ya dame ka da bala'i. Kun san daga cikin ciwon da kar ka yi fatan Allah da ci bawa da shi, to akwai ciwon haƙori. Wani wallahi ana cire haƙori inda ka san an cire mishi ƙaya. Ana cirewa daga lokacin ya samu rabin sauƙin ciwon nashi. To sai kama ka tana cire mutum haƙori ga shi da azumi. Shi ma zaman shi lafiya lau bai karye ba. Ta yau ka ce to an cire haƙori a jini ya gangarawa ko? Bai karya azumi wannan. Sai yin eh?
Shi ya sa ma ko da an cire,
Eh, akan sa auduga ko?
akan sa maka auduga a ce ka tauna, kuma audugar mai girma saboda ya dinga tsane ruwa ciwon.
Lalle haka yake. Ai da an cire haƙori akan sa maka auduga mai kauri.
To kaga ba dama.
A ce ka tauna wurin.
Shi yasa ma ba ka da damar da za ka ci jinin har ya taru.
Ƙwarai da gaske. Ni ma ana shahada ala zalika ne cire muku ada. Da ka sa ana cire haƙorin, ana cire aka kalli ko ina ka tabbatar haƙorin ya fita gaba ɗayan da ake so. To za a samu wani auduga mai kauri a dukunkuna shi, a matse shi, a sa maka shi a wurin, a cika tauna wurin, ka riƙe shi inda ko jinin ya zo zai tsaya audugar ne. In ka ga alaman ya yawa, ya cika, sai ka cire a sake sa wani audugar. Haka za ta tire ta Allah madaukakin sarki tsaye da jini ne. To Allah kan misali ma, to ko da ma jini ya gangara maka ba zai karya maka azumi ba.
Shi dai duk waɗannan dama bayanan ana magana ne mutum don ya kiyaye.
Yauwa.
Ya yi taka tsantsan gudun samuwar matsala ga azumin.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Duk wannan bayani ana bayani ba ana ba da kafa da za ce kawai tun daga zani bari jin kaza ba. Idan ya kama haka ta fata ya bai kama haka aka yi, to azumi bai kare ba. Abu na gaba wanda baya karya azumi shine wanka da ruwan sanyi saboda kishi ko makamantansu. Kun san idan kana jin kishi, ruwa ya tafi ka, zaka ji sanyi, zaka ji kishin ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana azumi a wani daidai wani wuri da ke cewa ard, saboda tsaban garjin rana da kishi ya samu ruwa ya zuba a kan shi, ya zuba ruwa a kan shi, azumin shi lafiya bai kare ba. Kasancewa manzon sallallahu alaihi wasallam ya kaga da cewa babu damuwa a cikin lamarin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Liman, ni ma kaina na je can Mambila.
Eh.
Na kwana 5.
Mambila, na'am.
Wallahi ba mu ji ƙishi ba, kuma ba mu sha ruwa ba, sai a kwana na shida ta za mu dawo. Shayi kawai muke sha.
Ka gani?
Ba ƙishi sam.
Allah ya samu dace. Saboda ka duka wayannan ababen da aka jero su ba sa kare azumi. Abu na gaba, ta'khiru ghusl janabati wal haidi aw nifasi min al-layli ila ba'da tulu'il fajr. Jinkirta yin wankan janaba da yin wankan haila da yin wankan biki wanda ya faru cikin dare. Misali, janaba samu mutum cikin dare amma bai yi wanka ba har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara alfijar ta bai wanka ba ko ba ta yi wanka ba, bai shafan azumin mutum, ba shafan shi. Haka da jini zai ɗauke wa mace cikin dare, jinin al'ada ko kuma jinin haihuwa ya ɗauke cikin dare, to ita ma babu wani kafa ba, sai bata samu ta yi wankan ba har alfijir ya keto, babu laifi, ita ma ba za ta bi shafi azumin ta ba. Misali, abu biyu sun haɗu maka, ka tashi za ka yi wankan kenan, ga kuma lokacin sahur ya yi, wanda idan ka tsaya yin wanka ba zai kai sahur ba, shi kenan sai ka jinkirta wankan kai sahur. Sai dai ana so kai gaggawan yin wankan da ka gama sahur ɗin, musamman don ka samu yin sallah a jam'i in namiji ne, in mace ce don ki samu yin sallah a farkon lokacin sallah ɗin. Kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa aikin da Allah ya fi so shine sallah a farkon lokaci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na gaba wanda baya karya azumi, duk da ne maganar shi a jiya, at-tatib fi Ramadana, sawa'un kana bil bakhuri aw ad-duhni aw at-tib. Yin amfani da turare baya karya azumi. Turaren nan ko kala, kowane kala ne, Shin turaren nan da aka yi bahur ne, turaren wuta ne, an sa shi ne hayaƙi tashi, ba zai karya maka azumi ba. Ai a jerin hayaƙi wanda ke karya azumi ke na hayaƙin sigari. Hayaƙin sigari na karya azumi, amma hayaƙin kicin ba ya karya azumi.
Shi ma ga wanda ya sha ba.
Ai wannan Eh, da hayaƙi, mujarradin hayaƙi ba karya azumi ba hayaƙin sigari ba da ɗan uwan shi.
Ba wanda ya shaƙa ba. Yawwa, shaƙi ba don suna da yawa.
Bare shaƙi. Shaƙi na karya azumi wannan.
Muhammadu.
Ya fara shaƙawa.
Tare da kai muke sha.
Tambaya ne mai kyau fa yayi.
Ƙwarai kuwa.
Tambaya ne mai kyau.
Haka ne.
Shaƙe a kuskure ɗin nan shi ma zai karya azumi.
Tunda akwai wanda masu yi ɗin nan. Ƙwarai kuwa, mutum na iya shi kuskurawa bai ya in ya buga zai iya bugar da shi.
Ƙwarai, wannan kuskuren da ake yi dan kuskuren sunan shi wannan ai.
Ai shaƙen ma suna sa a baki. Su haka da shi.
In dai wanda za a goga haƙori ne, in dai ba haɗiye ba.
Duk magani.
A matsayin me? Da sun goga.
Magani.
Magani ne. Sukan goga haƙori haka da shi. Ina wasu maganin suka ce yana maganin amosani da ciwon haƙori da mai da mai irin wannan.
Amma dai suna ji a kansu.
To ai din ya je a kai ba zai zama matsala ba. Abin da ya kamata mu gane shi ne, kun ga hanci da kuke kallo?
Amma dai kiyayewa.
Kun ga hanci da kuke kallon shi? Direct huji ne zuwa cikin baki.
Sosai.
Wani kafa ne zuwa cikin baki. A lokacin da ka shaƙa ka ja, yakan wuce.
Abinci ma ka biyu nan da an tura sai ya dawo sai ya shigo wuya. Sai a dinga abinci da shi.
Ƙwarai da gaske. Wasu suna ganin kama hanci ba huji ta cikin baki bullo ba.
Mutum ya ɗan ja wani abu ya gani har cikin shi zai ji.
Ai direct. Ƙwarai kuwa. Sai a kiyaye, Allah ya sauke. Da ta ce sai dai ka sa turare da asubahi ka kasa da rana. Turaren bukhur, turaren duhun na mai, idan ka goga ba zai karya maka azumi ba. Haka turaren irin su Muhammadu an gaye da fesawa shi ma baya karya azumi. Allah ya sa azumin lafiya. Sai na ƙarke alhijamatu, ƙaho. Mujarradin yin ƙaho bai karya azumi. Duk da akwai hadisai guda biyu, dukkansu kuma sun inganta. Ɗaya Imam Bukhari ya rawaito, ɗaya Imam Ahmad ya rawaito. Wanda al-Bukhari ya rawaito ya ce ihtajama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa sa'im. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ƙaho yana azumi. Shi kuma ruwa Ahmad yake cewa afqara al-hajim wal mahjum. Idan aka ƙaho da azumi, da wanda aka yi ma da wanda ya yi da azumin sai ya kare. Duk sai inganta. Kun ga ana akwai nasikh da mansukh. Ɗaya goge ɗaya. Ko alƙur'ani akwai ayoyin da suke da irin wannan sifa ɗin. Wannan ya ce ka a yi, wannan ya ce a yi. Kama a suratul Ahzab akwai ayoyi guda biyu da suka fara ga manzon akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ya ayyuhan nabiyyu, akwai la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka min husnihinna illa ma malakat yaminuka. Daga yau wata mace ba ta halasta gare ka ba bayan matan da ke tare da kai. Wala an tabaddala bihinna min azwajin, ba a ma yadda bai halasta a gare ka saki ɗaya ka aure ta ba, ba canji.
Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, komin burge ka da kyawun su yi, ba yadda ka aure ka kara aure ba, ba yadda ka sake ba, ba yadda kuma kai canji ba. Illa ma malakat yaminuka, sai wanda daman kai mallaka, sai bayan da kake da su mata, su wannan ba maka aidi ba. Can kuma a cikin sura sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Aka ce ya kai wannan annabi, lalle mun halasta maka matayenka da ka biya sadakin aurensu, mun halasta maka bayanka da ka mallaka wanda Allah ya baka su a matsayin fai'u, mun halasta maka 'ya'yan babbanka mata da 'ya'yan gwaggwanninka mata da 'ya'yan kawunanka mata da 'ya'yan innoninka mata waɗanda suka hijira tare da kai. Ba masu kawai ba, wa mar'atan mu'minatan, mun halasta maka dukkan macen da take mu'mina, in wahabat nafsaha lin nabiyyi, in ta kyautan kanta ga annabi tace na ba haka yana ka aure ni. In arada nabiyyu an yastankiha, in har annabi na son ya aure ta, to an halasta mishi. Kaga can an ce ba yadda ba, nan kuma an ce an yadda. Aka ce saukar da wata na aya na da ake take cewa na fahimci ma ubangijin ka ma habbin maka san habbin san abin har san abin da kake bi, habbin maka abin da kake so yake. A nan kaga can an ce kare yi, nan kuma an ce mishi yayi. Shi ma akwai nasikh, akwai mansukh. Haka a hadisi ana samun irin wannan bayani din. A nan an rinjayar da ruwayan Bukhari a bisa ruwayan Ahmad. Idan buƙatuwan a yi ta kama a yi, in kuma buƙatuwan to ba sai a yi ba, sai a kiyaye ka a yi. Ta ƙila ko wanda ciwon ƙafa ya harke shi, za ka ce lalle a ƙaho a ƙafan nan za a samu sauƙi. Haka sai a yi. Shi ko na zaune kawai sai ga mai ƙahon kai, na daɗe ban yi ƙaho ba, zo kai mun ƙaho. Ko ba a samu irin wannan? Shi ba ciwo ne yake ji ba, ba wani abun nan ba ne kawai ga shi kawai gani yake a daɗe bai yi ba, bari ya zo yi. Ko kuma ka aiko yau ya yi daidai da lokacin da ake yin ƙaho, zo kai mun ƙaho. Aka kiyaye, amma idan har buƙatun a yi ta kama a yi, babu laifi insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala ala wa a'lam. Insha Allah wannan shine ƙarshen bayanin da zamu akan wannan. In Allah kai mu gobe sai mu karkare akan kiyamar Ramadana, tare da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kawo gobe lafiya, ya ba mu ikon faɗi daidai. In akwai mai gyara ko ƙarin bayani, bismillah.
Assalamu.
Wa alaikum assalam.
Malam, da kai magana akan amai.
Na.
To akwai yanayin da mutum za ka ga ba aman ba ne, misali ya ci abinci. Sai abincin ya rinƙa jin abincin na dawo mai haka.
Eh.
To shi ya yanayin shi, wani za ka ga sai ya zo maƙogwaro kuma sannan ya koma, duk da ba da ƙarfi ya
Rannan ko an magana irin wannan wurin nan ko?
Eh, masu tuƙa kenan.
Masu tuka.
Tuƙa.
Wala na manta abu ba bincike akan shi ba. Kana magana akan akwai magwal ko?
Yauwa, shi zan ce akwai kuma magwal.
Akwai magwal.
Ya ɗauke da
Kalas shi kenan.
Kalas kenan ko?
Kalas shi kenan.
Me bambancin kalas da magwal?
Magwal ai kamar wani getsa ne yake tasowa.
Eh, mara daɗi.
Eh, shi kuma kalas ruwan abincin da yake cikinka ne yake zuwa maƙoshi.
Eh. Eh.
Za ka ji ɗanɗanon shi a cikin bakinka sai kuma ya koma.
Wannan ba zai karya azumi ba. Abinda dama nake da magana akan shi na ce ban bincika ba shine an ce mutum akwai wanda suke irin kamar raƙumai, tuƙa abincin da ka ce ka dawo da shi baki.
Mm. Haka shi ɗin ne.
To ni dai na Wanda sukan dawo da abincin da suka ci ya dawo cikin baki, tsakanin da Allah ne ba ma san ana yi ba, sai ana a karatu su ana haka. Kawo gaban da ta cewa akan shi in ce zan magana akan shi. Amma kalas da magwal abu ne wanda ke baka da iko akan shi, ya zo maka ya koma ba komai, azumin kana nan bai kare ba insha Allah ta'ala. Amma shi wannan sai mu ƙara bincike a kai. Masu tuƙa irin na awaki, ka ci abinci ka kuma dawo da shi ya dawo bakinka, ka kuma sake mai da shi, to wallahi ban san komai akan shi ba. Allah ya samu dace. Magana ake? To abinda muka daidai Allah shi ba mu ladar, kurakurai Allah ya nuna mana, ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Marasa lafiya da inda suke muna addu'a Allah shi ba su lafiya. Muna ƙara kira ga mawadata, ga fa lokaci ya zo, ga lokacin da dukiya za ta yi riba, amma sai wanda Allah ya zaba. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin su. Ka ciyar da mai azumi ka samu ladan azumi shi, ba tare da an rage mishi ladan shi ba. Shi wancan abin da aka bashi a baka. Kila ma an yi sa mai azumin ya yi karatun Qur'ani ya tara lada da yawa a ranar, duka za a hada a baka sakamakon ciyar da shi da kai. Ka ba da ɗanye ko ka ba da dafaffe. Akwai bayan Allah mabukata da dama ga sunan suna ta fargaba zuwa azumin nan.
Ko abin da za a nemo a sarrafa a dafa.
Ko ka hina ce ko ɗanye, to ko abin siyowa ko kuɗi da nasa.
Yauwa.
Ko bayan Allah da su sai azumi ya zo suke fi da zakansu. In Allah ya hore maka ko bai kai kuɗin yin zakka na farali ba, to kai zakka na nafila mana. Yanzu wani wallahi aka ce ka waye ya waye gari ana gobe azumin nan ka ɗauki 10,000 ka bashi, ai hajji da umra, wani ba zai yi bacci ba ranar sallan ka daban ne da dare rana, saboda ka ɗauke mashi wasu damuwoyi masu yawan gaske ta 10,000. A yanzu halin da muke ciki akwai magidancin da za ka bashi ₦100, wallahi ta bugu ya ta godiya 100 da in na rantse ba zan kafara ba a safiyar nan ba za a rasa wanda ya waye gari bai da abin karyawa ba, kuma bai da abin da zai siya abin karyawa.
Suna da yawa.
To balle Ramadana. Saboda ka bayan Allah kowa ya ƙoƙari, ya ƙara ƙoƙari, ya zage damtse. Wallahi ta yiwu shi ke na Ramadanan ka na ƙarshe daga wannan. In ma zan baka shawara ka bayar kafin Ramadanan, ta yi ba za ka yi Ramadanan ba. Ko? Ta yi ba za ka yi Ramadanan ba. To ka riga ka ba da, ka ga ba kai Ramadanan ba, ka bayar kana kabari ana baka ladan azumin bayan da ka ciyar. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Allah madaukakin sarki ya sa a dace. Allah ka hore mu kowa. Ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, ka sanya kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci da hidimansa. Allah ka hana mu jiran bayinka. Allah ka hana mu jiran bayinka, ka azurta kowa ta hanya ta halal ya ci ya bayar shi ma, wanda kuma ka jarabce su dan alƙawarinka ne, baka alƙawarin za ka sanya kowa cikin wahala ba, haka baka alƙawarin kuma za ka sanya kowa cikin kunci ba. Wanda ka jarabce su Allah madaukakin sarki ka ba su yadda za su yi. Wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa ta mata tsaro, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka mana aure. Ba mu da ƙarfi sai naka. La hawla lana wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Nas'aluka Allahumma bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula an taqina sharra al-ashrar wa kayda al-fujjar wa sharra tawariq al-layli wan nahar illa tariqan nad'u bi khairin ya Rahman برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.